علمناه من لدنا علما.
Da ya ce mun sanar da shi ilimi daga katarninmu.
هذا العبد هو الخضر.
Wannan bawa Shine Khidru.
أعطاه الله رحمة.
Allah ya
أعطاه الله رحمة.
Allah ya bashi kwarjini Da ilimi.
وعلما. نعم، علما لدنيا.
Wato ilimi wato na laduni wanda yake daga Allah.
وهو الذي لا يلقنه الأشياء.
Wato
وهو الذي لا يلقنه الأشياء.
Shine ilimin da shehunai ba sa koya wa mutane.
ولا يؤخذ من الكتب.
Ba kuma a karanta shi a littafi, kawai daga Allah yake zuwa.
إنما هو من عند الله تبارك وتعالى.
Shine fa shi daga Allah yake.
ومحله قلب العبد.
Shi kuma inda Allah yake ajiye shi a zuciyar bawan da ya nufin bashi wannan ilimi.
الله تبارك وتعالى
Allah mai girma da ɗaukaka
ذكر سبعة من عباده.
ya ambaci mutum bakwai daga bayinsa
كلهم علمهم علما مباشرة.
wanda ya sanar da su ilimi kai tsaye daga gare shi.
وكلهم وجد بعلمه مطلبا.
Wannan kuma kowanne ya samu abin nema da wannan ilimin nasa.
علم الآدم الأسماء.
Ya sanar da Adamu sunayensa.
ووجد الخلافة.
Sai ya samu halifanci a bayan ƙasa.
وسجد الملائكة له.
Sai mala'iku suka yi masu yada.
وعلم الخضر العلم اللدني.
Sai ya sanar da Khidru ilimin laduni.
ووجد تلميذا مثل موسى ويوشع.
Sai ya samu almajirai wato kamar Musa da Yusha'u, wanda duk annabawa ne mursalai kuma.
وعلم داود صنعة اللبوس.
Sannan ya kai sanar da Annabi Dauda kuma wato kera wato kayan yaƙi.
وعلم سليمان منطق الطير.
Sannan ya sanar da Annabi Suleimanu zancen tsuntsaye.
ووجد داود الملك.
Mulka. Sannan ya kuma wato Annabi Dauda ya samu mulki.
ووجد سليمان الخدمة الإنس والجن.
Shi kuma Suleimanu ya samu wato hidima ta mutum da aljan suka zama hadimansa.
وعلم يوسف تاويل الأحلام.
Ya kuma sanar da Annabi Yusufa wato fassarar mafarki.
ووجد ملك مصر.
Ya samu mulkin Misra.
وعلم عيسى الكتاب.
Ya sanar da Annabi Isa littafin Attaura da Linjila.
ووجد إحياء الموتى.
Sai ya iya raya matacce.
وعلم محمدا صلى الله عليه
Alaihi wa alihi wa sallama, ya sanar da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama Shari'a.
الشريعة. وعلمك ما لم تكن تعلم.
Ya ce da shi wa allamaka ma lam takun ta'lamu, ya sanar da kai abin da da baka sani ba.
ووجد الشفاعة.
Ya samu ceto.
الله تبارك وتعالى يقص علينا أنه علم هذا العبد من عنده علما.
Allah mai girma da ɗaukaka yana ba mu labari cewa ya sanar da wannan bawa daga katarninsa, shine Khidrun nan.
وهو علم الباطن.
Shine ilimi na baɗini.
وموسى هو خليفة الله في زمانه.
Musa kuwa shine halifar Allah a zamaninsa a bayan ƙasa.
وحامل الرسالة.
Shi yake ɗauke da manzanci.
وهو على بعد اثنين.
Wato shine mafi ɗaukaka daga bayan mutum biyu.
هو ثالثهم.
Shine na uku.
أعلى الأنبياء
Mafi ɗaukakar annabawa a ɗaukaka Muhammadun Rasulullahi.
محمد. ثم إبراهيم.
Sannan Annabi Ibrahim.
ثم موسى.
Sannan Annabi Musa.
كلمه تكليما.
Wato wanda Allah izance da shi zantarwa.
مع ذلك مع ذلك الخضر يعلم من العلم ما ليس عند موسى.
To tare da haka wato Khidru amma yana da ilimin da Musa bai sani ba.
وأما قوله سأنبئك بتاويل ما لم تستطع عليه صبرا.
Lokacin da Khidru yake cewa zan baka labarin fassarar abin da ka kasa haƙuri a kansa.
ومن أسرار الله تبارك وتعالى
Yana daga asirrin Allah mai girma da ɗaukaka cewa shi almajiri
أن المريد ولو بلغ ما بلغ من الكمال
duk kamar duk cikar da isamu da ɗaukakar da isamu da ilimin da isamu,
والعلم إذا حضر عند شيخه
to in ya zo gaban malaminsa
ربما يحجب عنه ما كان يعلم.
To mai yiwa a yi masa hijabi, a sa masa shamaki wato daga abin da bai sani ba.
موسى استشكل ثلاث مسائل.
Musa Wato Musa ya sami rikici a matsaloli guda uku.
كلها وقعت فيه.
Kuma kowace ta faru a cikinsa.
أولا استشكل خرق السفينة.
Na farko ya samu rikici ya za a fasa jirgin ruwa idan suka je mutanen ciki suka nutse.
وخاف من الغرق.
Ya ji tsoron nutsewa a ruwa.
نسي موسى أنه حين ولد
Musa ya manta cewa sanda aka haife shi yana jariri babarsa ta sa shi a sanho ta jefa shi a ruwa.
ألقي في البحر. وحفظه الله من الغرق.
Allah ya kiyaye shi bai nutse ba, sai yanzu yake magana jirgin ruwa zai nutse.
من فعل هذا.
To wanda ya aikata wannan, wanda ya kare wancan yaro da aka jefa a cikin sanho aka sa a kan ruwa bai nutse ba, ai ka san wannan ba zai gagare shi ba.
قادر على أن يحفظ أن يحفظ السفينة من الغرق.
Na'am.
ولكنه بحضرة شيخه نسي.
Wato da yake a gaban shehinsa sai ya manta da wannan mas'ala, sai ya zo yana tambaya.
وقال: قتلت نفسا زاكية بغير نفس.
Yana cewa: Ice ya za ka kashe rai tsatsarka ba tare da wato ainihin ya kashe wani rai ba? Wannan matsala ta biyu kenan.
وقال له هذا.
Ya faɗa masa wannan.
ولما أتى لمدينة
Yayin da izo daga Madiyana,
وسقى للبنتين.
Wato ishayar da ainihin waɗannan kyauka tsallake ɗaya da ya ce ya kashe rai ba da rai ba, ya manta shi sanda imari wannan ƙibɗi ya mutu, shi mai yi masa imari shi ya mutu. Har yake zargin shi Khidir ya kashe wani yaro. Na'am. To na ukun kuma shine ya ce ka ta da katanga maimakon a ba mu ɗan abin da za mu ci abinci. Shi sanda 'ya'yan Annabi Shu'aibu suka zo, ijen ya dutse ya ɗebo musu ruwa daga rijiya, ciniki ya yi da su. Kaga duk sun faru a kansa. Abin da ya aikata ne kuma yake zargin malamin sa cewa ya za ka yi haka. Na'am, shi da shi ya kamata ya tambaya kansa ya ce me isa yi waɗancan abubuwa guda uku. Na'am.
وطلبه شعيب أن يراد أن يفيضه.
To lokacin bayan ya ba su ruwan nan da Annabi Shu'aibu ya ce aje a kirawo shi, ya zo wajen Annabi Shu'aibu ya so i biya shi ladan wannan aiki da i.
قال له: أخشى أنك تقضي لي ما عملت لبنتيك.
Sai ya ce da shi: Wato ina jin tsoro kar ka ce za ka biya ni abin da aikin da ne wa 'ya'yanka 'yan mata guda biyu.
وإنا قوم لا نعمل شيئا إلا لله.
Ice ka san fa ni na fito daga gidan da ba ma yin wani aiki sai dan Allah.
لا نأخذ الأجر.
Ba saboda haka ba ma karɓar lada dan mun yi wani aiki dan Allah. To duk shi sifarsa ce, to kuma yake cewa da wani me yasa ba za ka karɓi lada ba? Na'am. Na'am.
المخلوقين.
Wato daga wajen mutane.
واليوم تقول لو شئت لاتخذت عليه.
Kuma amma yau kake cewa da wani da ka ga dama ai da ka karɓi dan lada har mu ci abinci.
فصار الخضر يؤول له ما وقع منه.
To sai Hidiru yake fassara masa abin da ya faru a kansa. Amin. Alhamdulillah. To haka rayuwa take dama koyaushe. In ka san wani abu to kar ka saurin zargin wani akan wani abu da ka ga yana aikatawa. Shi ma la'alla yana da wasu hujjoji da yasa yake yin wannan aiki. Saboda haka kowane mutum, shi yasa ake cewa ka duba laifin kanka, kar ka dubi laifin wani. Saboda kai kanka kana da laifi, ba wani mutum da zai ce ba shi da wani kuskure ko ba shi da wata tawaya, kuma kullum ya dinga ganin wani wane ya ina yin abin da ba daidai ba, alhalin bai zauna da wanan nan ya ji hujjarsa ta yin wannan abun ba. Saboda haka shi ma in ka ga yana wani abu akwai hujjar da ido gara da ita. Saboda haka aƙalla abin da za ka yi masa kai mara adalci, ka bincike shi, ka tambaye shi me isa kake kaza ko kai riko da kaza ko ba ka yin kaza. To sai ka ji hujjojinsa. A nan ne za ka ji la'alla ka san wannan bayanai, za ka iya duba ka gani, eh, hujjar nan tasa tana da ƙarfi ko hujjarsa ba ta da ƙarfi, sai ka ƙarar da shi. To ai sai ka ce hujjar ka nan da ka riƙe kaza da kaza, me yasa ba za ka duba mas'ala kaza da mas'ala kaza da mas'ala kaza ba? Kamar yadda ta faru akan shi Annabi Musa da yake zargin shi sai da Khidir akan wannan abubuwan da yake yi da iya guda uku na ɓalla jirgi da kashe yaro da tada katanga, yana ganin a ya za a irin wannan abu da bai dace ba. To kaga da sai ya tambaye, da sai ya bari, tunda ya ce da ma kar ka tambaye ni har sai na baka labari. Sai ce insha Allah za ka same ni mai haƙuri. To shi na nake cewa wai da'atul abrari sayyi'atul muqarrabina, wato biyayya ta mutanen ƙwarai a gurin makusanta Allah wannan sabo ne. Saboda haka kamar misali ne a ce a makaranta a aji an naɗa monita, sai aka samu 'yan ajin suna wani laifi, sai aka samu har monitan da shi ake wannan abu. To da shugaban makarantar ya zo sai ce yanzu monita har da kai ake wannan aikin? Duk fa kansu ɗaya, amma saboda yana da wani mataki na daban shi ake fara zarga, saboda shi ana ganin ya san wani abu dangane da ilaƙar malamai da ɗalibai fiye da sauran ɗalibai da su kawai aji suke zuwa su zauna. Amma shi zai je ofishin shugaban makaranta ko ofishin malamai ko a ce yi kaza, ya san ya ga wasu abubuwa wanda wani ɗalibin bai taɓa shiga wannan ofishin ba. To kaga saboda haka shi sa da an zo an yi laifi sai a ce yanzu wani har da kai.
Har da kai a ciki, kai da za ka tsawata masu daina. To sai a fara, sai ga hukuncin da za a yi masa ya fi ninkin ba ninkin abin da za a yi wa wani. Shi yasa za ga Alƙur'ani yana cewa da Annabi ya ce la'azaqnaka dhi'fal hayati wa dhi'fal mamati. To a ce da za a ce, wanda ba wai zai yi ba, misali Allah yake sabawa, da za a ce Annabi yayi wani aikin da wasu suke yi, Allah ya ce sai mu ninka maka azaba ninki ninki biyu akan abin da za mu yi wani, domin kai ka san komai, kai za ka hana ma, amma kuma gashi ka aika. To shine abin da ake nuna kullum, mutum ya zama iyakansa yake bincike, yana ganin ayyukan nan da yake daidai ne, a ina ya rage, domin an je lahira ba za a tambaye ka hisabin kowa ba. Kuma duk taron mu nan kowa fa kabarinsa shi kadai zai shiga, ba uwa, ba uba, ba 'ya'ya, ba mata, ba kowa, sai kai kadai. Kuma in ka bar cikin duniyan nan da dukiya, ba za a kai maka dirhami guda ɗaya ce a sa a gefenka, ko in ka tashi ka sai a wani abu ba, kamar yadda ake wa sarakunan Misira, in sarki ya mutu a tara dinari da azurfa da waye, a yi masa riguna na zinari a sa shi, sannan a kai shi kabarinsa. Ko me zai da su? Ga sanar yanzu ana ta tonuwa, sai a ga zinare, ga gawa, ga zinare a zube, shekara dubu wajen biyar ba abin da ya da ita, ya riga, saboda ba jikin ake ba, ruhin ya tafi inda za a zai ga hukuncin abin da ya aikata. To ya kamata ya zama izina a gurinmu, duk inda muka haɗu, ko a masallaci, ko a makaranta, ko a kasuwa, wataran sai mun rabu kowa, saboda Allah ya ce wa laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marrat. Kowa ya zo shi kadai, dama kai kadai ka zo. Kuma ka duba sanda ka zo, kai kana kuka, mutane suna dariya, amma ran da za ka tafi mutane na kuka, kai kuma ba a san me kake ba, dariya kake ko kai ma kukan kake. Kaga sai mutum ya hattara, anya ko tafiyan nan babu tashin hankali da ta sa jama'an nan da suke kewaye da ni suna ta kuka? Duk ran da wani ya mutu sai 'ya'yansa da masoya sun zauna suna kuka. Ya kamata isan cewa lalle akwai garari a tafiyar, kowa yana jin tsoron shiga wannan gurin. Me ya kamata ya tanada na bin Allah? Me ya kamata ya tanada na kaucewa saɓan Allah? Me ya kamata ya tanada na rashin cin amanar mutanen da suke kewaye da shi? Kamar yadda nake faɗa kullum, a lahira cin amanar mutane ya fi nauyi daga saɓan Allah. Don saɓan Allah kayansa ne, ya ga dama sai ce na yafe ma, amma haƙƙin mutane ba ruwan Allah, sai ya zira muku ido. Ya za a yi? Shari'a za a yi, sai an zo an hukunci kuma ka biya abin da ake nema a gurinka. Amma haƙƙin Allah sai ce na yafe. Kamar yadda ya faru ga bawan da aka ce ya zauna cikin Bani Isra'ila, ya shekara 500 yana bautar Allah akan wani dutse, ruwa yana gangarowa daga saman dutsen ya shigo ta wuce ta ƙofar kogonsa, ruwa gare gare, isha'i, wanka. Sannan wani itace na tufa ya fito kusa da bakin abu, ya yi ‘ya'ya manya manya masu zaƙi, su yake cira yana ci. Sai bautar Allah kurum, baya saɓan Allah, bai ma ba ma ya saduwa da mutane, har ya shekara 500 ya mutu. Allah ya ce to tashi ka tafi aljanna da rahamata. Ya ce Ubangiji, shekara 500 ina bautar ka dare da rana, ba ni da aiki sai sallah, sai karanta littafin. Ya ce to haka ne? Ya ce to a dawo da shi, a zo a yi lissafi. Yanzu ni in baje kayana, kai ma ka baje naka. Shi kenan. Ya ce to yanzu a fara shekara 500 da ruwan da na baka, da ran da na baka, da 'ya'yan itacen da na baka, da lafiyar da din na yafe. Yanzu samuwar ka kai a matsayinka na ɗan adam nake so ka biya ni. Aka zo aka irga ibadar shekara 500 ɗin nan daidai, aka fara irga gaɓarsa guda ɗaya ba za ta iya siyan gaba ɗaya ta jikinsa ba, daga cikin gaba kusan 200 da wani abu ko 300 da wani abu. Gaba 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 guda ɗaya in biya za ka biya Allah yi maka, to ibadar shekara 500 ba za ta yi maka wannan ba. Amma yanzu sai wani bala'i ya taso, ka je asibiti, ba ma 'yan ɗan yatsan ba, hannun ma sai a cire gaba ɗaya. Kuma an cire shi ba wanda zai iya maka hannu kamar naka wanda Allah yi maka, babu. Ba ilimin da ya kai wannan a ce ga wani an masa hannu yana ji daidai yake da hannunsa da Allah ya halicce shi da shi, babu wannan. Sai ga shi ibadar shekara 500 bata biya gaba ɗaya ba.
Allah ya ce to a nemo ciko maza ka biya ni ragowar gaɓoɓi sai ka tafi aljanna. Wancan duk an yafe masa, duk rayuwarsa ma an yafe. Allah ya ce ya yafe. Kawai samuwarsa a matsayinsa na wane gashi, biya ni gaɓoɓinka, in ka biya ka yanti kanka ka tafi aljanna. Babu, ce ku kai shi wuta. Eh, ciko ya biyo gyatta idan ya wuce ciko ma nan ba ciko ba ne. Eh, a cikin 300 ɗaya ma ka kasa biya, to ya za ka yi da kanka? Ya ce ya Ubangiji, aka kama shi, malakuta yake da rahamarka ya Allah, ya ce ku da shi. Da rahama ta ya ce ya ce to tafi aljanna. To kaga wannan wata matsala ce tsakanin Allah da bawansa. Amma da wani ya shigo yana bin sa dinare ɗaya, to da an ga garari. Wani Allah saboda mai bautar Allah ne, Allah ya masa baiwar wannan, Allah ya ce to bawana ne ya yi mun biyayya, kai wani ga dinaran ka ɗaya. Shi kansa Allah dole sai ya biya wancan haƙƙinsa. To shi sa ka ji tsoron cin haƙƙin mutane, gwanda ka ci na Allah. Shi kullum kuna tare, ko a kabarin ne ko a lahiran ne, in ya ga dama sai iyafi. Ya ji suturta ka a duniya, ya ji kanka a duniya, ya kai abin da kake so bai kama ka ba. Haka ita faɗa lokacin Annabi Yusuf alaihi salam, aka ce wata ran ya fito yana kan benen gidansa, sai ya ga wani mutum, wani saurayi yana cikin halin da ya tagayyara. Shikenan sai Jibril ya ce ka san wancan saurayin yana cikin talauci da wahala? Ya ce a'a. Sai ya ce yaron nan ne da aka kashi a zanin goyo, i shaida cewa Zulaiha ce ta neme ka. Sai ya tausa masa, ya yana son sanan da ne ce a kawo shi, ba shi riga ya sa, ya kawo kuɗi da abinci da waye. Sai Jibril aka ce ya murmushi. Sai Annabi Yusuf ya ce Jibril, murmushin dan na kyautata wanda ya kyautata mun shine kake murmushi? Ya ce a ba nan nake wa murmushi ba. Ya ce kai kenan mutum ya maka abu ƙwaya ɗaya ka tausaya masa, to ina ga Allah da bayinsa kuma da ya halicce su da ba zai ji kansu ba. Kai ma kenan mutum ka tausaya, ka ji kan wanda kake ganin ya kyautata maka, to ina ga Allah kuma ga bayinsa da suka bi shi da ba zai musu yafiya kuma cikin abin da suka gaza ba. To saboda kullum Allah yana cikin son bayinsa, musamman wanda suka taho gare shi. Wata ran annan Musa ce da Allah ya ce yanzu idan bawanka mai saɓo mai kaza mai kaza ya ce ya ci kira ka ya ce ya rabbi, ya za ka ce? Sai ce labbaika labbaika labbaika. Ice idan mai biyayya gare ka kuma ya ce ya rabbi, me za ka ce? In ce labbaika. Ya wannan da yake ta biyayya yana ta bauta ya kira ka ansa so ɗaya, wancan ku so uku, ce a wannan shi dama nawa ne. Shi ko wancan bijire min iso nake taho. Ka duba mai saɓon Allah yake so itaho zuwa gare shi. To Allah ya samu dace. Allah kai mana katari a wannan wata mai albarka. Allah ka samu dace. Na'am.
Ce game da matsalar zuwa alƙiyama da bashi.
Na'am.
Zuwa alƙiyama da bashi.
Eh.
Wasu suna cewa idan dai har mutum ya mutu ana bin sa bashi, kuma tun a duniya yana da burin ya biya, amma ka je lahira bai da ikon da zai biya.
Bai da shi.
Eh, wani tun a duniya da yana da shi da ya biya, amma kuma har aka je lahira ba shi da yanda zai biya.
Na'am.
Wasu suke cewa Allah zai biya masa a cikin ya magana.
To wannan ya danganta ga mai iko da mara iko. Inna Allah la yukallifu ko nafsan illa wus'aha. Allah bai dora wa rai sai abin da take da iko. Idan ya zama bashin nan ya karɓi bashin wani, yana da ikon biya ya ƙi biya, wannan daban. Idan ya ci bashin ne yana so ya biya kuma yana ƙoƙarin biyan, bai samu biya ba har ajali ya same shi, wannan babu mamaki in Allah ya fanshe shi akan wannan. Amma dai mutuwa da bashi a kagarari ne babba, tunda kaga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam baya yi wa mai bashi sallah. Ka kusan wannan ba karamar asara bace. A ce ga mutum ya mutu gaban manzon Allah, annabi ya zo ce ana bin sa bashi, aka ce eh, sai ce ku yi masa sallah, sai ya tafi gida. Kai ka san wato haƙƙin mutane, bashi fa ba kwata i ba, ba sata i ba, a'a ba ni don Allah zan biya ka. Amma Allah bai sa ka biya ba har ajali ya zo, annabi ba zai maka sallah ba. To ai ka kusan Bashi ba wai ka sata ko kai algus ka zabtare wa mutum dukiyarsa ba. Ka san wannan ba magana sai abin da hali yayi. Irin wannan abu ya kamata mutum ya yi tunani. Bashi ne ka karɓa da yadda wata wala Allah ma an yi takarda. Ai na ba da labari kwanaki wani mutum da ya shiga irin kwama ɗin nan ta rashin lafiya, ya ga maƙocinsa a wani waje a kurkuku, wajen yana wari, ba wai azaba ake masa, amma wurin ba kyan zama kwata-kwata, ya mutu. Ya ce wani me zaunar da kai ana? Ya ce wallahi bashin wani, akwai abokina wani shi yake bi na bashi. Wannan a 'yan shekarun nan aka yi, wanda ya ga abin kuma yana nan ya warke daga kwama ɗin ya tashi. A wata ƙasa irin ƙasashen musulman nan aka yi. An yi hira da mutumin a talabijin, ya zo ya ce wane ne yake bi na bashi kaza, amininsa ne. Da ya warke da gida daga asibiti, ya gaya wa iyalan wannan, ya ce kai wane fa yana bin wane kuɗi, yana nan a cikin wani mugun hali, ya ce dan Allah in gaya muku ku ba wane kuɗinsa. Ya zo aka kira wancan, tare suke kasuwanci, aka ce wane kaji kaji mafarkin da aka yi da wane, ya ce kana bin su kuɗi. Sai suka ƙi gaya masa nawa ne, amma shi wannan mara lafiyar ya faɗa.